Alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji da muke nazartan ƙa'idojin rubutun Hausa, wanda a ajin da ya gabata mun ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin rubutun Hausa na haɗa rubutu. Bayan kenan mun kammala lakcoci masu yawa da suka kai 14 dangane da ƙa'idojin raba rubutu, mun fara ɗaukan ƙa'idojin haɗa rubutu muna tattaunawa. Ƙa'idar da muka yi magana da ita wadda ta gabata ita ce ƙa'idar raba rubutu wadda ake kira gajeruwar mallaka, inda muka yi bayanin duk inda gajeruwar mallaka ta zo haɗe ta ake yi, ba a rabewa. A yau kuma za mu ɗauki wani sabon ƙa'ida na haɗe rubutu wanda shi kuma ana ce masa sababben lokaci. Ƙa'ida na sababben lokaci. Sababben lokaci yana nufin kalmomi da suke zuwa da suke nuna sababben lokaci ko lokacin da aka saba aiwatar da wani al'amari, ko a ce wani al'amari an saba aiwatar da shi. Ma'ana ba an riga an aikata shi ba ne a baya, ba kuma za a aikata shi ba ne a gaba, ba kuma a yanzu ake aikata shi ba, a'a, akan aikata shi akai akai, ana yin sa, an saba aikata shi. Don haka za mu rubuta sababben lokaci. Sababben lokaci. Yau abin da za mu tattauna kenan. Wannan ya tuna min a ɗaya daga cikin azuzuwa da muka yi na ƙa'idojin raba rubutu, dama mun kawo muku cewa ɗaya daga cikin kalmomi masu sammatsi ko takadarin kalmomi su ne irin na akan da akan. Muka tattauna cewa akan ana rubuta shi ne a rabe, misali akan teburi, akan mota, akan gida, akan bugun kwano da sauransu. Amma sai muka ce akwai wani nau'i na akan wanda yake zuwa ƙarƙashin sababben lokaci. Don haka za mu ɗauki wannan nau'in da yake zuwa a haɗe a matsayin misalinmu na farko. Wannan a rabe yake wanda yake nuna akan wani abu, amma shi akan haka yake akan, saboda mi shi yana nuna sababben lokaci ne. Da haka duk inda aka ga kalma ya zo da irin wani abajadi a da ka da a da na, to a duba shin yana nuna bagiran yana kan wani abu ne. In yana kan wani abu ne, to ya faɗa waccan doka da muka tattauna a baya. Amma idan yana nuni yadda akan an saba aiwatar da wani abu, to za a rubuta shi ne a haɗe. Za mu ba da misalai a cikin jimla domin a sake fahimta. Misalinmu na farko, akan yi sallah kullum. Akan yi sallah kullum. Akan yi sallah kullum. Kun ga sallah aba ce da aka saba aiwatar da ita kullum, da haka sai aka ce akan yi sallah kullum. To a nan kuskure ne a rubuta shi a rabe, kuskure ne a sa akan haka, ya zama wani abu na daban, ya koma akan yi sallah kullum, wanda ba daidai ba ne. Amma sai dai a rubuta shi a haka, akan yi sallah kullum. Za mu sake ba da misali. Akan ci abinci kullum. Akan ci abinci kullum. Nan ma an ga akan ɗin nan ya zo ne a matsayin sababben lokaci, wani al'amari da aka saba yi kullum, ba wai an riga an yi ba, ba an ci abinci aka ce ba, ba za a ci abinci aka ce ba, ba ana cin abinci aka ce ba, a'a, an riga an yi shi. So don haka ana yin sa ne kullum, ana yin sa koyaushe. Don haka sai zama akan, akan, akan. Sai a riƙe wannan a duk inda sababben lokaci ya zo wanda ya zo da a da ka da a da na, to za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba. Sauran misalai na sababben lokaci sun haɗa da sukan. Sukan. Misalin sukan, yara sukan je makaranta kullum. Yara sukan je makaranta kullum. Yara sukan je makaranta kullum. Don haka sukan ɗin nan za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta sukan haka ba, ba za a rubuta a ware ba. Wannan kuskure ne, wannan ne daidai. Akwai wani misali, mukan.
Shi ma me za a rubuta shi ne a haɗe, ba za a rubuta shi a rabe ba, saboda yana nuni ne da sababben lokaci. Misali, mukan yi addu'a kafin mu yi bacci ko kafin mu kwanta. Addu'a kafin mu kwanta. Mukan yi addu'a kafin mu kwanta. Don haka an ga mukan ɗin nan sababbe ne, ai koyaushe mukan yi, kullum mukan yi addu'a. Don haka dole mu rubuta mukan, ba za mu rubuta mukan haka ba, ba za mu rubuta su a ware ba, wannan kuskure ne. Sannan takan, wata kenan takan, ita takan, Aisha takan. Don haka takan ɗin nan za a rubuta a haɗe, ba za a rubuta a rabe ba. Misali, takan wanke hannu bayan fitowa daga bayi. Bayan fitowa daga bayi. Daga bayi. Yayin da ta fito daga bayi kenan sai ta wanke hannu. Duk lokacin da ta fito daga bayi takan wanke hannu, banɗaki kenan ko a ce bayan gida. Don haka kuskure ne a ce takan a rubuta shi a rabe takan, wannan kuskure ne, sai dai a rubuta a haɗe takan kamar yadda aka gan shi a nan. Saboda haka a taƙaice duk inda aka ga sababben lokaci ya fito a cikin jimla, to dole ne a rubuta su a haɗe, ba za a rubuta su a rabe ba, domin idan aka rubuta su a rabe ya saba da ƙa'ida, ya saba da ƙa'idar rubutu wacce take ƙarƙashin ƙa'idojin haɗa rubutu. Za mu ba da misalai domin a sake fahimtar su kuma a sake riƙe su. Ana rubuta akan na sababben lokaci, ba a rubuta akan, ba haka ake rubuta shi ba. Ina maimaitawa kada a samu ruɗanin wannan da akan da ke nuna kan wani abu. Ana rubuta mukan na sababben lokaci, ba a rubuta mukan, wannan kuskure ne. Ana rubuta sukan, ba a rubuta sukan, wannan kuskure ne. Ana rubuta takan, ba a rubuta takan, wannan kuskure ne. Ana rubuta yakan, ba a rubuta yakan, wannan kuskure ne. A duk wuraren da ire-iren waɗannan suka zo da suke nuna wani lokaci na sabo, wani al'amari da aka saba yi, to dole ne a rubuta su a rabe, a haɗe, babu tazara tsakaninsu. Yayin da aka rubuta su da tazara a tsakaninsu, to ya zama kuskuren rubutu. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke kawowa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa tare da ba da misalansu cikin jimloli. Da fatan kuma waɗannan darussa za su taimaka mana wajen gyara rubutunmu da tsaftace rubutunmu. Mun gode.
Ko ta ina harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Ninka salati ga Rasulu manzo mai ƙarshen girma, Muhammadu ɗan Abdullahi mai ƙima mai alfarma, har da iyalai na gidansa, sahabu mazaje shafama, da sauran masu biyar suna a.